Najeriya, Nijar, Kamaru da Chad.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a labaran zaji cewar ana ci gaba da rigegeniyar ba da tallafi ga gwamnatin Borno yayin attajirin ɗan kasuwar na Aminu Ɗanta ta ba da gudunmuwar naira miliyan 1.5 ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a Maiduguri. Gwamnatin Kano ta fara shari'a da wanda ake zargi da halaka masallata bayan ya cinna masu wuta a ƙaramar hukumar Gezawa da ke nan Kano. Sannan a cikin labaran za a ji cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya saka hannu kan dokar kafa cibiyar kula da ƙananan makamai ta ƙasa. Da ƙetare, Amurka ta kammala janye dakarun sojinta daga jamhuriyar Nijar. Masu aro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da yammaci da fata na kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. Yau Talata 14 ga watan Rabiu La'awwal 1446 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 17 ga watan Satumba na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da bada tallafin dala miliyan 6 ga birnin Maiduguri na jihar Borno sakamakon ambaliyar ruwa da ta faru. A wata sanarwa da fitar a yau ta nan jami'inta mai kula da ayyukan jin ƙaya Najeriya, Muhammad Fal, ya ce gamayyar haɗin gwiwa na ƙungiyar bada agaji na majalisar sun ziyarci birnin a ƙarshen makon nan. A cewarsa, tawagar ta gaya da da ibtila'in ya ritsa da su, waɗanda kuma tuni suka rasa mahallansu sakamakon faruwa haka da kuma rashin tsaro da aka gamu da shi. Kakakin shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya ce ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya ɓangaren ayyukan jin ƙai na yin aiki haikan don ganin an samu ƙarin wani tallafin. Nan ma dai dattijan ƙasa ko ban attajirin nan Alhaji Aliko Alhaji Aminu Alhassan Ɗan Tata ya ba da tallafin naira miliyan 1.5 ga waɗanda ambaliyar ruwan ta ritsa da su a Maiduguri. Ya bayyana haka ne yayin wata ziyara da ya kai gidan gwamnatin jihar a yau, inda ya miƙa jajensa ga gwamna Babagana Zulum da mutanen jihar baki ɗaya. Babban attajirin ɗan shekara 96 a duniya wanda ya jagoranci wakilcin Kano ya na damuwarsa kan yana taɓarɓarewa tattalin arzikin ƙasa ke ciki, inda ya buƙaci shugabannin siyasa da kuma masu faɗa a ji da su ji tsoron Allah. A nasa ɓangaren, gwamna Zulum ya bayyana godiyarsa ga Ɗan Tata, inda ya bayyana ziyarar da attajirin ya kai a matsayin wadda za ta rage wa jama'ar jihar raɗin da suke ciki. Tallafin nasa na zuwa ne bayan wanda Alhaji Aliko Dangote ya bayar tun da farko, wanda ya kai naira miliyan 1,000. Nan ma dai shugaban hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA, Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya, ya kai ziyarar jaje ga gwamnan jihar Borno Baba Gana Zulum kan ibtila'in ambaliyar ruwa da ta afka birnin Maiduguri da kewayensa. Kazalika ya ziyarci mai martaba Shehun Borno Abubakar Ibn Umar Garbai El Kanema fadarsa, kamar da sanarwar da kakakin hukumar Femi Babafemi ya sanar ta bayyana. Da yake jawabi yayin ziyarar da ya kai, Buba Marwa ya ce a matsayinsa na ɗan Najeriya sannan kuma tsohon gwamnan jihar Borno a zamanin mulkin soja, ya yi matuƙar kaduwa da ibtila'in ambaliyar ruwan da aka samu wadda ta yi ajalin rayuka da dukiya mai tarin gaske. Shugaban hukumar ta NDLEA ya ce ya tuntuɓi wani kamfanin samar da takin zamani domin samun tallafi, kuma ya amince zai ba da tirela 10 ta taki wanda kuɗin ta ya kai naira miliyan 120 domin raba manoman da ibtila'in ya shafi gonakinsu. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta sanar da sake kama wani mai suna Bakar Muhammad, wanda ya kasance daga cikin fursunan da suka arce da gidan gyaran hali na Maiduguri bayan ambaliyar ruwan da aka fuskanta. Wani ɓangare na katangar gidan yarin da ke Maiduguri ta faɗi sakamakon ambaliyar ruwan da aka yi na 10 ga watan Satumbar da muke ciki. Bayan hakan dai yana kunshe ne wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a nan da 'yan sandan jihar Borno SP Ahmad Wakil ya fitar a yau. Wakil ya ce wani mutum ne ya sanar da su ganin Abubakar a garin Gubio. A cewar kakakin 'yan sandan jihar, za a sake miƙa Abubakar hannun hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa.
Yayin da ake ci gaba neman raguwa waɗanda suka tsere daga gidan gyaran halin. A can Iko kuwa, da 'yan sandan jihar ce ta tsare wani mutum da take zargi da halaka makwabciyarsa da ɗanta bayan da wata takaddama ta faru tsakanin su a yankin Lekki da ke jihar ta Lagos. Kakakin da 'yan sandan jihar SP Benjamin Hundeyin shine ya bayyana ga manema labarai a ranar Litinin. Ya ce lamarin ya faru ne a ranar Lahadi da ƙarfe 11 saura, inda ya ce yanzu haka suna yin bincike domin sanin makamin da ya amfani da shi. Ya ƙara da cewa ana zargin mai laifin da suka gawarokin cikin buhu tare da jefar da su. Hundeyin ya ƙara da cewa an kai gawarokin sashen adana gawa na babban asibitin Epe domin tattara bayanai, wanda yanzu haka ake ci gaba da bincike a kansu. Daga Lagos baramu wayo zuwa Kano, inda yau ne gwamnatin Kano ta fara shara da ke tsakaninta da wanda ake tuhuma da halaka masallata a lokacin da suke tsaka da sallah, mai suna Shafi'u Abubakar, a gaban babbar kotun shari'ar Musulunci. Abubakar, wanda ke zaune a ƙaramar hukumar Gezawa a nan Kano, ana tuhumar sa da kisan kai ta hanyar bankawa masallaci wuta. Da yake gabatar da hujjoji ne mai ba da bahasi kuma daraktan gabatar da ƙara na ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, Salisu Tahir, ya gabatar da shaidu har guda huɗu. Mai shari'a Malam Halalatul Zakariya ya ɗage zaman zuwa nan da 24 ga watan Satumbar da muke ciki. Idan za a tunawa, wanda ake zargin ya watsa fetur tare da kunna wuta na masallaci da ke garin Gadan a Larabar Abasawa da ke Gezawa, tare da kulle ƙofar masallacin, inda mutane 23 da ke yin sallah asuba a ranar 15 ga watan Mayu suka riga mu gidan gaskiya. Dakarun sojin Najeriya da ke sumamin Operation Safe Haven sun kama manyan 'yan bindiga guda biyar a jihar Filato tare da cafko makamai da kuma harsashin bindiga. Wata sanarwa da jami'ar labaran don soji ta Operation Safe Haven, Manjo Stephen Zakom, ya fitar a yau, ya ce an gudanar da wannan aiki ne a matsayin ɗaya daga cikin aikin da aka saba yi kenan wajen ganin an fatattaki masu ayyukan makamasu, wajen ganin an fatattaki 'yan bindiga kenan tare da kwato makaman da suke amfani da su. Ya ce jami'an su sun kai farmakin da suka fito da 'yan bindiga daga maɓoyarsu, wanda suka hada da Muhammadu Sani da ke yankin mahaƙar Mane ta Naraguta a garin Bayanini, wanda ke kan titin zuwa Bauchi a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, tare da kama sauran 'yan bindiga huɗu. Wasu daga cikin makaman da aka kama sun hada da alburusai da bindiga kirar AK-47 guda biyu, sai kuma bindiga mai sarrafa kanta guda ɗaya da sauran makamai. Tsohon babban hafsan sojin ƙasa, Janar Theophilus Danjuma mai ritaya, ya buƙaci dakarun sojin ƙasar nan ƙarƙashin babban hafsan tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, da su gaggauta kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga da kashe-kashe da ake samu a lungu da saƙo na Najeriya ba ta da ɓata lokaci ba. Tsohon hafsan sojin ya yi wannan jan hankali ne a Abuja yayin ƙaddamar da wani littafi wanda Manjo Janar Solomon Odunwa mai ritaya ya wallafa. Da yake jawabi, Janar TY Danjuma mai ritaya ya ce alhaki ne da ya rataya kan wuyan sojoji da ke Najeriya su kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga da kashe-kashe da ake samu lungu da saƙo na ƙasa. Shi ma nasa jawabin, babban hafsan tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, ya ba da tabbacin cewar dakarun sojin ba za su yi ƙasa a gwiwa ba ko kuma nuna tsoro kan ƙalubalen da suke fuskanta yaƙi da ayyukan 'yan bindiga na ta'addanci a faɗin Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da ƙudurin dokar samar da cibiyar kula da ƙananan makamai ta ƙasa. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, shine ya bayyana haka a wajen taron ƙara juna sani kan hana yaɗuwar ƙananan makamai a Najeriya da kuma yankin yammacin Afirka da aka yi Abuja. Taron da ya cibiyar yaƙi da ƙananan makamai ta ƙasa ce ta shirya shi. Ribadu ya ce amincewa da shugaban ƙasar ya kan ƙudurin wani babban mataki ne a yankurin gwamnatin tarayya na daƙile yaɗuwar makamai ba bisa ƙa'ida ba. A cewarsa, an samu goyon bayan majalisa na ƙarfafa hukunce-hukuncen cibiyar tare da share fagen ɗaukar matakan daidaitawa da yanke hukunci. Ta ɓangaren zaɓe kuwa, ɗan takarar gwamnan jihar Edo ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen da za a ranar Asabar mai zuwa, Dr. Asue Ighodalo, ya maka Sanata Adams Oshiomhole gaban kotu, inda yake neman ya biya shi naira miliyan 20,000 sakamakon ɓata masa suna da yi akan zarginsa da hannu cikin wani shirin hannun zuba jari na 'yan damfara da ake kira da Ponzi.
Buƙatar tasa ta biyo bayan zargin da Oshiomhole a ranar 14 ga watan Satumbar da muke ciki yayin wani gangamin yaƙin neman zaɓe da aka a birnin Benin, inda ya ce Ighodalo na cikin tsarin wanda aka amfani da shi don damfarar ɗimbin 'yan Najeriya. Lauyansa Ayyuwa Salasan ya nemi a yi gaggawar janye kalaman tare da neman afuwa kan ɓata sunan da aka yi ma ɗan takarar gwamnan a cikin wasu gidajen talabijin na ƙasa guda biyu da kuma jaridu guda uku. Dan takarar gwamnan jihar Edo ƙarƙashin jam'iyyar PDP ya bayyana zargin da Sanata Oshiomhole a kansa a matsayin na ƙanzon kurege. Wani masanin tsimi da tanadi, Muda Yusuf, ya ce abin da ya kira abin da ya bayyana abin da ya kira da wasan kwaikwayo kenan da ake samu tsakanin kamfanin mai na ƙasa da kuma matatar man Dangote a matsayin wani abin ban takaici da nuna damuwa a Najeriya. Ya bayyana haka ne a wata hira da aka da shi a gidan talabijin na ƙasa, inda ya ce musariya wanda ake samu tsakanin ɓangaren biyu za ta iya tsoratar da masu sha'awar zuba jari su ƙauracewa ɓangaren baki ɗaya. Masanin tattalin arzikin ya ce Najeriya ba za ta iya kaucewa daga tsarin biyan tallafin man fetur ba, la'akari da irin bukatun da jama'a suke da shi da kuma marasa galihun da ake da su a Najeriya. Muda Yusuf ya shawarci gwamnatin tarayya ta rage yawan dogaro akan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen ƙetare ta hanyar komawa yin amfani da na cikin gida. Shi kuwa babban lauyan nan mai lambar kwarewa ta SAN da ke rajin kare haƙƙin bani Adamu, Femi Falana SAN, ya ce haramun ne kamfanin mai na ƙasa ya riƙa tsarar da farashin man fetur zai kasance a Najeriya. Wata sanarwa da lauyan ya fitar ya ce matakin da kamfanin mai na ƙasa ya ɗauka ya ci karo da sashi na 105 na dokar sarrafa albarkatun man fetur a Najeriya. Ya ce kamata ya ƙyale farashin man bisa yanayi na kasuwa, maimakon gwamnati ko kamfanin mai na ƙasa su riƙa ɗaukar mataki a kansu. Ya kuma ce canjin kuɗin dala ya ƙara asasa farashin man fetur ɗin. Kalaman nasa dai yana zuwa ne biyo bayan fara dakon man fetur ɗin Dangote daga kamfanin mai na ƙasa ya soma da ganar Lahadin da ta gabata. Tare cikin labaran ƙasa da ƙetaren, an bayyana cewa zai zama tamkar kisan mummuke ga matatar man fetur ta Dangote da sayar da man fetur ƙasa da abin da take samu. Wannan da yana zuwa ta bakin manajan darakta na kamfanin samar da kuɗaɗe na Bismarck Rewane. Rewane ya bayyana haka ne a safiyar yau kenan ya wata gana da gidan talabijin na ƙasa. Ya ce matatar man Dangote ta kuma kamar kowace matata ce wadda aka yi ta domin samun riba. Ya kuma bayyana cewa matatar za ta samar da man kan farashi mai rahusa yayin da kuɗaɗen shigar da suke samu, ko za ta sayar da ƙasa da farashin da take samu ba, wanda kuma kan ka iya sawa ta bar kasuwancin man fetur baki ɗaya. Kuma za mu sake komawa ga lauyan nan mai rajin kare haƙƙin ɗan Femi Falana SAN, wanda ya Allah wadai da ƙarin kuɗin makaranta da gwamnatin tarayya da kuma jihar Lagos ta yi, wanda ta ya bayyana a matsayin haramtacce. Idan ba a manta ba, a watan Yunin bara ne gwamnatin tarayya ta ƙara kuɗin makarantun haɗaka na Unity daga naira 45,000 zuwa 100,000 a kowane zangon karatu, inda ta yi ƙarin kuɗin da kaso 120 cikin 100. Bugu da ƙari, ita ma gwamnatin jihar Lagos a ƙarshen makon da ya gabata ta sanar da naira 100,000 a matsayin sabon kuɗin makaranta da ɗaliban makarantun kwana a jihar za su riƙa biya, a maimakon naira 35,000 da suke biya baya. Lauya Femi ya bayyana ƙarin kuɗin makarantar a matsayin wadda ya ci karo dokar kare haƙƙin ƙananan yara a Najeriya. Sannan ko babu yadda za a yi wani ma'aikaci ya iya ɗaukar nauyin biyan kuɗin makarantar yaransa duk da cewar albashinsa bai wuce naira 70,000 ba. Femi ya yi alkawarin ƙalubalantar ƙarin kuɗin makarantar a gaban babbar kotun tarayya. Uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta ƙaddamar da shirin One Najeriya, wadda ta bayyana a matsayin alamar haɗin kan ƙasa. Mrs. Bamidele, yar shekara 25, wacce ta kammala karatun digiri a jami'ar Ibadan, ce ta yi zayyanar wannan shiri. Bamidele, wadda ta samu kyautar naira miliyan 25, ta zama zakara gasar zayyanar masana'antu ƙarƙashin shirin nan na gudanar da ayyukan gwamnatin tarayya da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, wanda uwar gidan shugaban ƙasar ta jagoranta. A jawabinta na musamman wajen ƙaddamar da kayayyakin da aka gudanar a ranar Litinin a ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, Remi ta bayyana cewa manufar kafa shirin kenan ya samo asali ne sakamakon ziyara ta kai ƙasar Zimbabwe a watan Disambar 2023, inda ta ga irin yadda ake gudanar da wannan tsari domin samar da ci gaban ƙasa. Ƙarfe 6 da mintuna 15 kenan unguwar Daneji da Kurna nan Kano, 5 kenan da mintuna 15 agogon GMT da Ghana. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya tsokaci kan labaran a yanzu yanzu a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Tulale marabanku, bara mu tsallaka ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. Rundunar sojin Amurka ta ce ta kammala janye dakarunta da kadarorinta daga Nijar, inda ta cika wa ranar 15 ga watan Satumba. Ficewarta na zuwa ne a cikin matakai inda ta fara tun daga watan Mayu, bayan da sabbin shugabannin Nijar na mulkin soji suka yi watsi da yarjejeniyar haɗin gwiwa ta soja da suka kulla da Amurka. Sun ƙwace mulki ne a wani juyin mulki kenan da suka yi a bara. Nijar dai ta janye daga hulɗar da ke tsakaninta da Amurka, inda ta koma abota da ƙasar Rasha domin neman tsaro. Ana dai kallon janyewar sojojin na Amurka kusan 1,000 a matsayin babban koma baya ga ƙasar, ganin yadda Nijar ta kasance babbar abokiyar ƙawance a yaƙin da take yi da tayan tawaye kenan masu tsauran Islama da ke da'awar jihadi a wannan ƙasa. Adadin mutanen Japan masu shekaru 100 ko sama da haka ya kai sama da 95,000, kuma kusan kashi 90 cikin 100 na masu shekarun mata ne, kamar da bayanan da gwamnati ta fitar a yau suka bayyana. A wata sanarwa da ma'aikatar lafiya ta ƙasar Japan ta fitar, ta ce zuwa ranar 1 ga watan Satumbar da muke ciki, ƙasar Japan tana da 'yan shekara 100 zuwa sama har guda 95,119, ko daga cikinsu guda 83,958 mata ne zalla, sai maza 11,161. Ma'aikatar harkokin cikin gida da sadarwa ta Japan ta ci adadin ya sanya ƙasar Japan a sahun gaba a jerin ƙasashe da suke da mutane mafi tsufa a duniya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
A fagen kasuwanci, fadar shugaban ƙasa ta sanar da fara aikin bunƙasa samar da makamashin gas na kimanin dala miliyan 550 tsakanin kamfanin mai na ƙasa da kamfanin mai na Total Energies a yankin Obeta mai albarkatun mai. Mashawarciya ta musamman ga shugaban ƙasa kan bunƙasa samar da makamashi, Olu Beijing, ita ce ta bayyana haka yayin wani sauran tattaunawa kan dabarun bunƙasa samar da makamashi tsakanin Amurka da Najeriya, wanda ma'aikatar tsaron ƙasar Amurka ta karɓi bakuncin sa a birnin Washington DC na ƙasar.